أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a yau kaman kullum za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri naku mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu yi magana ne akan waɗannan mutanen waɗanda ba su san daidai geji da kuma girma da faɗi na cikinsu ba, ma'ana mutanen da suke cika cikinsu da abinci, wanda a hakikanin gaskiya a ilmance hatta likitoci sun tabbatar da cewa cin abinci ya wuce iyaka abu ne wanda yana cutatar da lafiyar mutum. Domin kuwa hatta a hadisi an ruwaito ana cewa da a ce mutane za su taƙaita cin abinci, to da lallai jikkunansu da sun samu lafiya. Kuma sannan a wani hadisin Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa da a ce mutane za su karanta cin abinci, to da lallai raɗaɗin jikinsu na cututtuka to da ya karanta. Wata rana akwai wani malami ya shirya walima, sai ya gayyato mutane. Da ya gayyato mutane, daga cikin mutanen da ya gayyato akwai wani bawan Allah mai wanda yake da wannan ɗabi'an, wanda shi in ya ga abinci bai cin daidai shi, sai ya ta ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, har sai ya ji ya yi ƙat tukuna ya kasa tashi. To wata rana wannan bawan Allah da ya gayyato mutane akan su zo su ci walima, sai ya raba mutanen gida uku, saboda kasancewar mutanen sun yi yawa, a inda za a aje su wurin ba zai ɗauke su ba. Sai aka raba su gida uku. In waɗannan gungun sun shiga sun ci waliman su, sai su fito, waɗannan ma su shiga sai su fito, haka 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 har a kammala walima. To kamar yadda na ce muku, a cikin waɗannan mutanen da aka gayyata akwai wannan mutum mai wannan mummunan ɗabi'a. Sai ya shiga cikin sahu na farko, cikin gungu na farko, aka shiga da shi aka ci walima, aka fito. Da aka fito, maimakon ya tafi, sai ya ƙi, sai ya tsaya, sai ya ƙara shiga gungu na biyu tare da waɗannan mutanen kuma. Aka je ya ƙara ci kuma again. Aka kammala ci, da aka fito, maimakon ya yi tafiyan shi sai ya ƙi, sai ya ƙara bin mutane na uku, har sai da ya kasance ya ci, ya ci, ya ci, ya yi ƙat, ya kasa tashi. Aka kai shi gida, aka kama shi ya kasa tafiya, aka kai shi gida. Da ya je gida, sanadiyan wannan abincin da ya ci mai yawa ya sabbaba mai rashin lafiya. Kun ga hadisin da muke magana a farkon maganar mu ya tabbata cewa da a ce mutane sun karanci cin su, sun ci shi daidai da cikin su, daidai da buƙatuwan jikinsu, to da lallai cututtuka da ba su yawaita a cikin jikunan mutum ba. Hakan nan wannan bawan Allah ya kasance cikin lafiyar shi ta cike da taɓarɓarewa daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, daga wannan yanayi, har ya zama na cewa wannan ya sanadiyan komawa shi zuwa ga Allah. Kaga wannan darasi ne gare mu, gare ku, ga ma dukkanin wani wanda yake da irin waɗannan ɗabi'a, cewa cin abinci ya wuce gona da iri, cin abinci ya wuce buƙatuwan jiki, to fa yakan iya sabbaba ma mutum rashin lafiya hatta na halittance, wanda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma na ma'asumai sun tabbatar mana da hakan. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu gode masa a kowane hali. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.